Azumi nafila dai ta kasu kashi huɗu ne.
Na'am.
Akwai azumi Dawud, ka yi yau gobe ka sha, wannan daban ne, shine fiyayyen azumin da wanda ke so yi. Azumi na biyu shine azumi ayamu bid. Ba muna magana Rafa da Tasuwa ba, su ba ne. Ayamu bid shine kasance 13 ga wata da 14 da 15. Su
Idan wata ya
watan nan wanda ake gani ya kai 13, 14, 15, ana son mutum azumi.
Na'am.
To wannan shine ba so nawa kenan? Azumi biyu kenan muka yi magana.
Akwai azumin Dawud da azumin ayyamul bid.
Ayamu bid. Akwai azumi Alhamis da Litinin, shi kuma daban ne. Na fatan gane. Akwai azumin Alhamis da Litinin za ka yi shi. To akwai azumin da ya zo mu ba mu waje na Abu Huraira, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi kare bari azumi uku kowane wata. Kowane wata ya kamata ya azumi uku.
Kowane wata ba tare da ya ƙayyade Ya haddade lokaci ba.
Azumi ya haddada ba. Wannan rashin tahdidin rigima ne yake. Wai su suna yin Litinin, su yi Alhamis da Litinin saboda shi ladansa daban ne. Da kuma fata, saboda an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai ke ranar Litinin ne ke ranar Alhamis, ya faɗa sababi, ladansa daban ne. Ayyam bid kuma ladansa daban.
Me sababin malam da ya faɗa?
Farko Litinin ya ce Litinin da Alhamis wannan lokaci ake hawa aiki bayan Allah, ya dace da lokacin da za a tafi a kai wannan aiki na tare da azumi.
Ake daga ayyukan bayi zuwa sama.
Bayan Allah. To kaga nan wurin in ka Alhamis da Litinin ga lada. Ayyam bid kuma azumi ne.
Na wanda suke cewa yawmul ithnain ne, ranar da aka haife shi.
Na zo zan zo, ai ba wannan zan zo kan wannan. In ka zo kuma ayyam bid, in ka yi 11 ya 13, 13, 14, 15, kowane azumi ɗaya ya riƙe ma kwana 10.
13, 14, 15.
Sha baka lada kamar ka gama shekara azumi shekara ka yi. Duk wanda ya yi azumi so ɗaya za a ninka masa 10. To shi ne ayyamu bid kuma ladansa. Na ba ka gane. To shi hadisi ya zo mutlakan, hadisi Buhari da Muslim, Abu Huraira, wanda yake nuna Abu Huraira yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam amini na aboki na manzo Allah ya umarce ni, badadi na ya umarce ni in yi azumi su uku a cikin wata. To shi kowa yake fassara shi. Wasu suna fassara wannan kwana ukun da yake so shine ya ayyamu bi 13, 14, 15. Akwai hadisan da akwai magana kansu, su ne farkon wata 11, 21. To yanzu suka mutane iyayenmu da abin da
Farkon wata 11 da 21.
11. Shi kuma farkon wata ya zama an gan wata gobe shi ka tashi da azumi. Ya tashi nawa kina guda uku kenan. Farkon
Ma'ana ka yi farko 1 ga wata, sai 11, sai kuma 20 ga wata.
11, 21. To wannan iyayen mafiya haka suke. To amma hadisi ba su tabbata ba. Amma kuma ba za a ce kara yi ba, tun da mutum ya yi wannan da niyan hadisin Abu Hurairah nan shi uku yake nema a cikin watan, ba za ka hana shi ba. Na fata gane, don Abu Hurairah ya zo mutlaka ne, azumi uku ake buƙata ciki.
Na'am.
Ka yi farko ne, ka yi tsakiya da ka yi wannan.
Ko da ka yi na'am.
Na fata gane. Amma kar ka gina shi cewa lallin ba yi ko na ɗayan ba azumin bai yi ba.
Kamar na'am.
To wannan shine ba za a yarda ba. Amma in kana yi don shi ya fi maka soki, to saka shi cewa ukun da ake nema kowane wata shi ka yi. Saboda haka kina dama azumin kuma ladansu daban ne. Za ki iya wata ya saya, za ka iya farkon farkonsa, za ka yi tsakiyarsa, za ka yi ƙarshe. Almuhim ka yi azumi uku. Ka yi azumi uku a cikin wata.
Ko kuma kawai ta dage ta dage ta yi ta yin
Wannan shine raji. In kuma kana so kuma ka yi ayyamu bid, abin da yasa wani ba zai iya watan ganin wata ayyamu bid ina da wahala.
na azumin abun nan Dawud alaihi salam. Ta yi yau da gobe.
A ba wannan ba ce Litinin mutum ya yi Litinin ya yi Talata, ya yi Litinin ya yi Alhamis, kaga ya samu biyu kenan, sai yi wani Litinin ya karasa, sai ya samu uku.
Na'am.
Wannan shine magana.
Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.